Ya ce rikici ya barke tsakaninsu a cikin wuta. Ana ja in ja, ana cacan baki tsakanin yaran gida da iyayen gida, tsakanin mabiya da jagororinsu. Faƙalar du'afa, sai masu rauni ƙanana mabiya za su ce lillazi na stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai manyansu, inna kunna lakum taba. Za su ce yalla bai, a duniya mu fa umarninku muke bi. Inna kunna lakum taba, mu fa mabiyanku. Haka ɗalibi zai gaya wa mugun malami da ya batar da shi. Inna kunna lakum taba'an, a duniya bin ku muka yi, fa hal antum mugnuna anna nasiban minan nar, shin yanzu ba za ku wadatar mana da wani yanki na azabar Allah ba? Yanzu yalla bai, ba da ku ce ma Allah ku kuka samu ba, a ɗauke mana azaban a mayar da shi kanku. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, to ai dukan mu muna cikin wuta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga yayi hukunci tsakanin bayinsa. Ai wanda yake waje shi zaka ce ya cire ka. Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam, Allah ya ce to dukan su yan wutan da manyan da ƙananan sai su ce li khazanati jahannam, ga mala'ikun da suke gadin wutan, ud'u rabbakum, da su ce ku roƙa mana Allah, ku roƙa mana Ubangiji, yukaffif anna yawman min al'azab, ya ba mu hutu, ya sassauta mana azaban wuni ɗaya. Abdullahi ɗan Abba zai ce alfarmar da suka roƙa duk shekara 1000 a ba su hutun ini ɗaya, Allah ya ce bai yadda ba. Da wadda ya bi da wadda aka bi. Kasan wani mai gidansa har giya yake aikan shi je so ya kawo mishi, wani shi yake ɗebo mishi mata ya kawo mishi. Akan me? Akan me? Ƙalu, sai mala'ikun masu gadin wutan, sai mala'ikun su ce musu awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba ne? Dama ba a gaya muku wannan abun in kun yi laifin nan zai faru da ku ba ne? Ƙalu bala, su ce an zo an gaya mana. Ƙalu fa da sai su to ku roke shi da kanku. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce ai roƙon su roƙon banza ne. To wata haka aiki ne da a bata, arama aiki da a bata sai an kwanta da ita. Aiki za a bata sai an yi zina da ita. Wannan aikin kuma har abada in za ki shekara 1000 kina yi, wallahi ba zai rufa miki asiri kuma ba zai hana ki walakanta ba.
Gaskiya ne.
Abinda kika ji tsoron kika karɓi aikin da sai da aka yi zina da ke, wannan abun ko yau ko gobe yana jiran ki, wallahi sai kin dawo cikinsa ko mafi munin cikinsa. To haka ne, wata sai ta ba da kanta saboda tana so a bata aiki, wata sai ta ba da kanta in tana so ta ci course ɗin da lecturer su yake ɗaukanta, a ya zama course ɗin banza. To haka ne, wani Allah ni'ima zai mishi, ni'ima zai mishi, amma da ni'imar kuma yake cutar da bayin Allah. Yara ne za a ɗauke su aiki, yara ne za a ɗauke su aiki, amma sai an karɓi kuɗi a hannunsu. Ka dubi yadda ƙasar nan yau take, musamman arewacin Najeriya, yanzu akwai buƙatar wadda za a ɗauke shi soja a karɓi wani abu a hannunsa ko ɗan sanda?
Wallahi babu.
Ai ya kamata wadda ya ce zai shiga aikin ma a mishi goma ta arziki. Haka ne. To mutane ne Allah ya musu ni'ima amma sun walakantar da kansu, sun kaskantar da kansu. Ka karɓi 100,000 ko 200,000 a hannun yaro, me zai maka? Wannan kujera da Allah ya baka bata maka ba.
Allahu akbar.
Wani yana ofis ɗin a zaune, yaran suna jeji suna can suna aikin, shi kuma yana ofis yana danna kuɗaɗensu. Haka ne. Ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar mahaifinsa, ya fita a garinsu, ya je jeji. Wa'annan allowances ɗinsan wani kuma yana ofis yana dannewa. Haka ne.
To duk daren daɗewa da a haɗu a gaban Allah. Kuma wallahi yallaɓoi, yadda ka ga yau ɗin nan, wallahi haka da ka ganka a gaban Allah ana tambayanka kuɗaɗen bayin Allah da ka danne. To haka ne. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na miyar da martani ma sashi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Yaqulu alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya za su ce lil ladhina stakbaru, ga manyan, laula antum, za su ce labai in ba dun ko ba lakunna mu'minin, da kun zan mu'mini. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce anahanu sadadnakum an huda ba da iz ja'akum, yanzu so kuke ku ce wannan fa a gaban Allah ake. Anahanu sadadnakum anil huda ba da iz ja'akum, yanzu so kuke ku ce ma Allah mu ne muka kange ku daga bin shari'a bayan shari'a ta zo muku, bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Da zai zo ya ce wa babansa, baba kaga abin da ka jawo mana, kai ne kai kaza kai kaza kai kaza. Ubansa ya ce mishi to ba ga dan wane ba, shi da ubansa ya sa shi ya bi ne, kai ma mujrimi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To haka ne. To haka za a yi baran-baran a gaba ga Allah. Duk wanda ka tsaya mishi akan sabon Allah, ka san wani kuma aikinsa kare azzalumai, kare azzalumai. Doka Allah yi a Qur'ani, wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah ya ce wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum. Allah ce kar ka ba da kariya wa maciya amana. To haka wani zai zo shiga gidan rediyo ce tunda ake gwamnoni a jihar mu ba a taba gwamna irin gwamnan mu ba, kuma shi ya san ƙarya ne. Zai je maimaita wannan magana.